Assalamu alaikum guys, barkamu da wannan lokacin. So ba tare da ɓata lokaci ba, akwai wani airdrop wanda nake so in muku bayani akan shi, wato NovaX. Wannan airdrop ne wanda ana expecting wani abu akan shi. A halin gaskiya, duk yadda ka kai game da wai trading na crypto ko kuma game da trading na forex, especially crypto traders, ba zai yiwu a ce wai ka kai iyaka wanda ba za ka iya kallon airdrop ba. Saboda kana tunanin a halin yanzu ka fi ƙarfin shi, ko kuma kana tunanin ka wuce matakin da za ka iya amfanuwa da airdrop. Airdrop hanya ce wadda tana ɗaya daga ciki wadda take taimaka ma traders, especially crypto traders. Saboda wannan hanya ba ta buƙatar wai sai ka yi wani higher risk sannan za ka samu kuɗi a kanta. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan har kana da interest, kana son ka yi joining na wannan airdrop ɗin, kana son ka yi participating nashi, link na ga bio ina, ko kuma ka diba description na wannan bidiyo in idan a YouTube ne. A dai duk inda kake, idan har kana ra'ayi, ka yi ƙoƙari ka je ka diba Telegram channel ina. Zan ajiye link ɗin a nan. Idan ka shiga, registration nashi ba zai ɗauke ka minti 1 ba kana yi. Hasali ma ba zai wuce 'yan sakwanni kaɗan ba ka gama. Iya za ka yi linking na Google Authenticator naka ne, shikenan za ka ga sun baka next wannan ainihin token ɗin nasu. Za su baka ƙwara 10,000, wanda darajar shi kamar yadda suka nuna a wurin zai iya kaiwa ina ga wurin dala 1,000 ko fiye ma da haka nan. Ya danganta daga yanayin price na abun ga'in. Idan har kuna buƙatar wasu point da wasu abubuwa, za ku iya inviting na mutane. Sannan kuma gada a mance a yi ƙoƙari a yi joining na social media account nasu domin a ringa samun update akan wannan abun. Domin kamar yadda na gaya muku, airdrop hanya ce wadda babu buƙatar wai sai ka yi wani risking na kuɗinka za ka iya samu a kanta. Idan dai har za ka iya ɓata lokaci, misali minti 1 ko minti 2, ka yi register ka wurgar da abun. Idan kuma har kana so, kana iya ka ringa inviting domin ƙara tara wasu ainihin airdrop ɗin. Idan abun ya riga ya shiga kasuwa kamar yadda ake so, za ka ga ku ne ɗaya daga cikin waɗanda za su iya samun alheri akan wannan. Allah ya sa mu dace.